Wanda Allah ya ɗaukaka a ciki su ne waɗannan al'arabu al-musta'ariba, wato Larabawan da suka zo suka koyi Larabci ko suka zauna a yankin Larabawa suka juye suka koma wato Larabawa, wanda shine Annabi Ismail da mahaifiyarsa Hajara, wanda mun yi bayanin kafa tarihin Makka, wanda abubuwa guda 10 nan masu tarihi wanda suke da alaƙa da aikin haji mun yi bayaninsu. Akwai Ka'aba ita kanta, akwai Alhajar al-Aswad, akwai Maqamu Ibrahim, akwai Hadim da ake kira Hijir Ismail, akwai Zamzam, akwai Safa da Marwa, akwai Mina, akwai Muzdalifa, akwai Arfa, akwai gurin jifa. Wanda waɗannan gurare duk wanda ya je aikin hajji zai ga yana da alaƙa da su. To kowanne akwai asalin tarihinsa da yadda aka ya samu. Misali muka ɗauki Ka'aba, mun yi bayanin cewa Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail, kamar yadda Alkur'ani ya gaya mana a cikin Suratul Baqara, su ne suka assasa wannan Ka'aba, wanda Allah ta'ala ke cewa wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albaiti wa Isma'ilu. Ma'ana da Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail su suka assasa wannan wato gini na Ka'aba. To Annabi Ibrahim bayan ya tafi ya bar matarsa, yakan ɗan ziyarce su lokaci bayan lokaci, ya taso daga Sham ko ya taso daga Iraki ya zo ya ga matarsa ya ga ɗansa, wanda kuma bayan lokaci Allah ya ma ita Hajara rasuwa, aka binne ta a wannan gurin. Shi kuma Annabi Ismail ya samu ya rayu a nan. To ya aka gurin ya zama gari har ya zama cewa ya zama babban birni a duniya wanda ya fi ko'ina yawan ɗaukan baƙi da ziyarta. An yi wani bincike an gano babu wata ƙasa da ake shiganta da yawa a duk faɗin duniya irin ƙasar Saudiya, ko ba komai yake kai mutane ba Makka da Madina don yin ibada. Sama da mutum kusan biliyan 1 ne suke shiga a shekara, a tsawon shekara wata 12, masu zuwa umara da masu zuwa haji da masu zuwa ziyara. Ko ba wai don ƙasar tana da wani abu da ya bambanta ta da sauran ƙasashe ko na gine-gine ko na ci gaba ko na waye ba, a'a, waɗannan gurare dai Makka da Madina, guraren na masu daraja masu girma waɗanda suke da alaƙa da addinin Musulunci, shi yake kai mutane zuwa wannan yanki. To bayan Annabi Ibrahim wato ya aje matarsa, mun ce a nan Annabi Ismail ya taso, duk da ya taso a cikin Larabawa, kuma lokacin da ya ajiye shi ɗin nan ba kowa a gurin. To amma akwai wata al'ada ta Larabawa, shine sukan yi yawo suna kiwo. Babban sana'arsu shine kiwo. Kiwo kuma an san ba zai yiwu ba sai da ruwa, sai da ciyawa, sai da guri mai danshi. Da haka sukan yi yawo, idan zafi ya zo akwai inda suke zuwa, in bazara ta zo, in damuna ta zo, in rani ya zo, kowanne akwai lokacin da suke tashi daga can su koma can. Da haka rayuwarsu ba ta zama guri ɗaya ba ce, duk da akwai birane ginannu, amma mutanen da suke rayuwa a cikinsu ba su dogara da abin da suke samu a wannan yanki ba. Sukan fita kamar yadda Allah ya ga mana rihilatar shita'i was saif, sukan yi tafiya zuwa ƙasar da tafi kusa da su, shine ƙasar Yaman, wanda ita kuma ƙasar Yaman ta yi iyaka da ƙasashe inda ake samun kayan siye da siyarwa, ita ce babbar kasuwa ta wannan yanki. Sai kuma rihilatar shita'i was saif, sukan je yankin Sham domin yin kasuwanci, musamman birnin Busra, ba Basra ba, Busra, wanda yake cikin yankin a Syria. A nan suke zuwa su kasuwanci, su ɗauki abin da ake so ko abin da suka mallaka, wanda mafi yawa fatu ne da duwatsu masu daraja da sauran abubuwa irin wannan. To sukan ɗauki irin wannan su kai su waɗannan ƙasashe, su kuma su siyo na wancan ƙasan su zo su zaka. Babban madogararsu shine kasuwanci, ba su da wani abu na ci gaba da ya wuce wannan abin na addini da Allah ya dasa a wannan guri. To Annabi Ibrahim za mu iya ɗauka shine ya gina birnin Makka, kuma ya yi addu'a lokacin yake cewa Allah ka sa wannan gari ya zama mai albarka, ka wadata su da ‘ya'yan itace, ka wadata su, ka sa zuciyar mutane ya zama tana ƙaunar wannan gurin, tana karkata zuwa ga wannan gurin, tana sha'awar wannan gurin. To Annabi Ismail duk mun yanke, duk mun yi bayanin wannan a cikin aikin haji, da haka muka yanke cewa Annabi Ibrahim ya bar ɗansa Annabi Ismail kuma ya taso a wannan guri, kuma ya taso da jarumta, ya taso da kyawawan hali, ya taso da kyawawan ɗabi'u, don haka mutanen gurin suna son sa, suna ƙaunarsa, har suka mai da shi kamar shine shugabansu, kuma suka ɗauki ‘yarsu suka bashi. Kaga kenan ya juye a yarensa ya koma Balarabe, sannan ya auri Balarabiya, sannan ya taso a yankin Larabawa, wanda ya sa ya juye ya zama Balarabe. Duk da wasu malaman tarihin ma suna ga a yankin Iraƙin a wancan lokacin su ma Larabcin suke yi. Saboda haka kenan za mu iya cewa shi ma Annabi Ibrahim asali a yankin da ya taso, yankin Iraki, su ma suna yin Larabci. Saboda haka lokacin da ya shigo ba wai ya zo ya koyi Larabcin ba ne, a'a, dama ya iya Larabcin.
Akwai malaman tarihin da suke ƙoƙarin tabbatar da haka. Duk da ƙabila dole ta bambanta, amma za ka iya samun wani mai wata ƙabila yana jin kuma yare ko yana da al'adu na irin wata ƙabilar, wanda shi yake jawowa sai a juya a zama iri ɗaya. Yanzu misali ka ɗauki Sudan, ita ce mafi girman ƙasa a cikin ƙasashen Larabawa, amma launinsu baƙaƙe ne. In kuma ka ɗauki Masar, ita ce mafi yawan mutane a cikin ƙasashen Larabawa, tana da kusan miliyan 80 da wani abu. Ita ce mafi yawan mutane a duk ƙasashen Larabawa guda 25. Sudan ta fi faɗin ƙasa, Misira ta fi yawan mutane. Amma kaga asalinsu duka ba wai Larabawa ba ne. Waɗannan an san mutanen wato Kurdawa ne, ko kuma muna iya cewa Ƙibɗawa ne, mutanen Ƙibɗawa ne. Amma kuma gashi Larabci shine babban yare a ƙasar, kusan kowa ma har gwamnati da shi take amfani cikin gudanar da harkokinta. To Annabi Ismail haka ya taso, Annabi Ibrahim kuma bai dawo wannan yanki ba sai bayan wato abin nan Hajara ta rasu, shine zuwansa na ƙarshe, wanda ya zo ya ce a nuna masa gidan Annabi Ismail, aka kai shi, ya je tarar ya yi aure, yana da mata, yana da iyali, ya tambayi wace irin rayuwa suke yi, ta gaya masa irin rayuwar da suke, amma sai ta faɗi abubuwa marasa daɗi, ta nuna kama ana cikin wahala ne, ana cikin ƙunci, ana cikin takura, ana cikin kaza, wanda bai ji daɗin haka ba, kuma ya ba mata wasiya cewa idan mijinki ya dawo ki gaya masa cewa ya canza dokin ƙofarsa ko alharga ƙofarsa. Wanda wannan bayan ya dawo ya ce mata an yi baƙo, ta ce wani dattijo ya zo. To ya gaya miki wani abu? Ta ce ya gaya mu. Me ya ce miki? Ta ce ya ce in gaya maka ka canza ko ka gyara alharga ƙofarka. Ya ce to yana nufin na rabu da ke, saboda ke ba mace bace ta rufin asiri, kin tona mijinki asiri, kin faɗa abubuwa daban-daban a kansa, wanda shine abin da siyaƙin kisa yake nuna. Saboda haka Annabi Ibrahim ya dawo bayan ya sake wani aure, kuma ya matar ta yabi mijinta, ta yabi yanayin da suke ciki, ta faɗa abubuwa masu kyau. Ya ce wani me kuka dogara da shi? Ta ce muna da dabino, muna da nama, wata ruwa muna da nama, muna da ruwa. Ya roƙi Allah cewa Allah ya azurta wannan yanki da duk wani abu da ake buƙata domin a rayu, Allah ya kawo shi wannan yanki. Kuma yanzu duk wanda ya je Makka ko ya je wannan yanki ya san ba za ka rasa nama ba, ba za ka rasa abinci ba, ba za ka rasa kowane irin ɗan itace ba, kuma akan farashi mai rahusa. Ba wai don gwamnatin ta yi wani ƙoƙari ne ba, a'a, wannan addu'a ce ta Annabi Ibrahim ta sa wannan yanki ya yi albarka, aka samu komai cikin sauƙi, rayuwa ta zama cikin sauƙi, saboda wannan addu'a da take bin su ta Annabi Ibrahim cewa kada Allah ya sa tsanani ko wahala ko kunci ko takura a wannan yanki, saboda masu zuwa ibada da masu zuwa ziyara da masu zuwa su zauna ma su samu sauƙin rayuwa a wannan guri. To bayan an gama wannan ɓangare sai abin da ya shafi wato shi Annabi Ismail ya haifi ‘ya'ya guda 12, wanda waɗannan ‘ya'ya guda 12 ta cikinsu ne aka samu tsatso har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda suna cewa tsakanin Adnan, wanda Adnana mafi yawa malaman tarihi da suke faɗan nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallama sukan faro daga kan Adnan zuwa kan Abdullahi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda zaka tara hula 20 ce, ma'ana mutum 20 ne. Amma an ce kuma daga kan Adnan zuwa kan Annabi Ismail mutum 40 ne, wato in ka haɗa su ya zama mutum 60. To amma abin da yasa ake tsayawa a Adnan, daga kan Adnan kuma sai a ce shi kuma Adnana an tabbatar nasabarsa tana tikewa zuwa ga Annabi Ismail. Saboda malaman tarihi da suka kai kan 20 ɗin nan sai aka ce to daga nan shine abu na gaskiya, shine abu na tabbas, shine abin da ba saɓani ba rikici tsakanin malaman tarihi. Amma daga kan Adnana mutane 20 ɗin nan da za a tafi da su zuwa kan Annabi Ismail, daga kan Annabi Ismaila kuma zuwa kan Annabi Ibrahim, daga kan Annabi Ibrahim zuwa kan Annabi Nuhu, daga kan Annabi Nuhu zuwa kan Annabi Adam. Akwai malaman tarihin da suka yi ƙoƙarin binciko waɗannan sunaye, suka jeranta nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga kan mahaifinsa Abdullahi har ya zuwa kan Annabi Adam. Duk sun yi ƙoƙarin kawo waɗannan sunaye. Amma dai abinda malaman tarihi suka fi gamsuwa ko kansu ya haɗu a kai wanda babu saɓani shine daga kan Abdullahi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa kan kakansa na 20 shine Adnan. Shi kuma Adnan an tabbatar ba saɓani cewa yana cikin tsatsan Annabi Ismail, kuma Annabi Ismail an san ɗan Annabi Ibrahim ne. Shi yasa wata rana da sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai wane ne? Sai ce musu ni bushara ce ta Annabi Isa. Saboda Annabi Isa ya yi bushara ya ce wa mubashiran bi rasulin ya atiye min ba'd ismuhu Ahmad.
Ina muku bishara da zuwan wani annabi wanda zai zo sunansa Ahmad. Sannan ya ce ni kuma addu'a ce ta babana Annabi Ibrahim da ya ce rabbana wa ba'as fihim rasulan min anfusihim, Allah ka aiko musu da manzo kuma ya zama daga cikinsu ya fito. Ya ce haka ni amsa addu'a ce ta Annabi Ibrahim na fito ta wannan. Sannan na uku kuma ya ce ni ne lokacin da mahaifiyata ta haife ni ko ta ɗau ciki na, sai ta yi mafarki ga wani haske ya fito daga jikinta ya haske duniya ga baki ɗaya. To wani ni ne wannan hasken da Allah ya turo ni domin na haskaka duniya ga baki ɗaya, in kawo zaman lafiya, in kawo alkhairi, in kawo nutsuwa, in kawo fahimtar juna, in kawo wato son juna da rahama da tausayi da girmama na sama da tausayawa na ƙasa, wanda hatta waɗanda ma ba musulmi ba wanda suke da hankali sun yabawa ɗabi'o'i da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har akwai wanda yake cewa da a ce Muhammadu zai dawo ya jagoranci Majalisar Ɗinkin Duniya, ya ce zai iya warware matsalar duniya kafin ya gama shan shayi a kofinsa. Saboda ya ce wato duniya da ta rikice ɗin ake ta neman mafita, can ana yaƙi, can ana faɗa, can ana talauci, can ana juyin mulki, can ana girgizar ƙasa, can ana kaza, da an kashe wannan rigima sai wata sabuwa ta ɓullo, da an kau da waccan sai wani ta fito. Ya ce to da za a samu irin wannan mutanen waɗanda za su faɗi magana da wahayi kuma su faɗe ta ba son rai ba son zuciya, ba don su amfana ba sai don su amfanar da jama'a. Ya ce to zai iya warware matsalar duniya kafin an zuba masa shayi a kofi, kafin ya gama, ya gama warware matsalar duniya. To kun ga wannan shaida ce ta waɗanda suka karanta a nutse suka kalli wannan annabi ta ɓangarori daban-daban, halayyarsa, ɗabi'arsa, zamansa da masoya, zamansa da maƙiya, adalcinsa, daidaito da kuma alheri da haske da rahama da ya kawo duniya baki ɗayanta, wanda kowa zai iya amfana da wannan alheri, da wannan rahama, da wannan jin kai, da wannan tausayi, da wannan haɗin kai, da wannan adalci, da wannan daidaito da ‘yanci da kowa ya samu, musamman kuma waɗanda suke cikin wahala, suke cikin ƙunci, suke cikin takura, misali bayi, misali mata, misali yara, misali waɗanda suke cikin talauci ko wanda suke ƙarƙashin baƙin mulki, wanda aka dinga azabtar da su, ana wahalar da su, ana bautar da su, ana tsotse musu arziki. Duk waɗannan ya zo ya daidaita al'umma, kowa ya fahimci nauyin da ke kansa da amfanin ɗan uwansa da yadda za a zauna lafiya, kowa ya zama a cikin haske, cikin alkhairi, cikin jin kai, cikin rahama. To sannan ta ɓangaren abin da ya shafi wannan tsatso, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, aka ce gaya mana kai wane ne? A wani hadisin sai yake cewa ni ne wanda mahaifiyata da ta haife ni ta ga wani haske ya fito daga jikinta. Ni ne kuma wanda mala'ika Jibril ya zo lokacin Annabi yana ɗan shekara 4, ya ce ya tsaga ƙirjina, ya min wani operation, aka fito da zuciyarsa, aka wanke ta da wani ruwa na Zamzam da aka zuba a cikin tasa, aka wanke zuciya Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka ɗauko ilimi da hikima aka cusa a ciki, aka mayar, aka dasa ta, aka rufe ƙirjin. Har akwai wani sahabin da yake cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buɗe ƙirjinsa, ina ganin alamar wannan shati na wannan operation da mala'ika Jibril ya masa sallallahu alaihi wasallama. To wannan ya ce ni ne kuma wanda aka ce a auna ni da yawan mutane, aka sa ni a sikeli, aka ɗauko mutum 10 aka sa na rinjaye su, aka ɗauko mutum 100 aka sa na rinjaye su, aka ɗauko mutum 1000 aka sa na rinjaye su. Sai mai awon ya ce ƙyale shi haka, inda za ka auna shi da dukkan al'ummansa gaba ɗaya zai rinjaye su ta ɓangaren kowane irin wato awo da za a yi sallallahu alaihi wasallama.